Ta'ala sai ya ƙagi wato wata halitta a wannan doron ƙasar, ana ce mata bannu. Bannu, Allah ya ce su ci, su sha, su aure, su yaɗa a bayan ƙasa, amma ga doka: kada a saba masa, kada a yi fasadi, kada a yi ɓarna, kada a zubda jini. Bannu suka saba dokar Allah, suka yi fasadi, aka yi ɓarna, aka zubda jini. Allah ya turo mala'ika Azazil, ya ce su bari, suka ƙi bari. Allah ya ce yaƙe su, yaƙe su. Bayan Allah subhanahu wataala ya halicci bannu da hayaƙi, Allah ya halicce su. Sai Allah subhanahu wataala sai ya halicci wata halitta, ita kuma ana ce mata jinnu. Ita sai Allah ya halicce ta da wuta mai harshe. Allah ya ce su ci, su sha, su aure, su yaɗa a bayan ƙasa, amma ga doka: kada a yi fasadi, kada a ɓarna, kada a zubta jini. Jinnu suka taka dokar Allah, suka yi mata kaca-kaca. Sai Allah subhanahu wataala ya halakar da su a taƙaice. Sai ya ƙara halittar wata halitta, ana ce mata janna. Su kuma janna, Allah subhanahu wataala sai ya ƙage su da gudan garwashi. Allah ce mana khalaqal janna min marijin min nar. Allah ce mun halicci janna da taɓan garwashi na wuta. A wannan doron ƙasar suka zauna tun kafin Adam. Jinnu sun shekara 7, bannu sun shekara 7, shekara 7,000 jinnu suka yi, bannu suka yi shekara 7,000, janna su ma suka yi shekara 7,000 tun ba Adam. To bayan sun yi duk abin da suka yi, Allah ya sa mala'ika Azazili ya halakar da su. Allah subhanahu wataala sai ya tara mala'iku a al'arshinsa, ya ce musu: "Inni ja'ilun fil ardi khalifa." Allah ce ni zan sanya wata khalifa ta a bayan ƙasa. Mala'iku sun ga janna, sun ga jinnu, sun ga bannu. Me mala'iku suka ce? Ya Ubangiji, a taj'alu fiha man yafsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Ya Ubangiji, ya yi ka sanya wata halitta a bayan ƙasa wacce za ta dinga barna, tana fasadi, tana zubda jini, alhalin mu muna tsarkake ka, muna girmama ka. Me Allah subhanahu wataala ya ce? Inni a'lamu ma la ta'lamuna, ni na san abin da ku ba ku sani ba. Allah ya ce ina Jibrilu, je ka kafa gadon al'arshi, za ka ga ƙasa kala 11. Jibrilu, je ka ɗebo min ita. Mala'ika Jibril yana zuwa ya tarar da farar ƙasa, akwai jan ƙasa, akwai baƙa, akwai mai gishiri gishiri, akwai mai bashi bashi, akwai mai ɗaci ɗaci, akwai mai ƙarni ƙarni, akwai mai zaƙi zaƙi, akwai mai gishiri gishiri, akwai mai kanwa kanwa. Ai yana zuwa ya danƙe ta, sai ta girgiza, ta ce ya Jibril, dan girman Ubangijinka a gurinka kar ka ɗebe ni. Jibril ya ƙyale wannan ƙasa. A taƙaice Allah ya tura Isra'ilu, ya tura Mika'ilu. Azra'il shi ne ya je, yana zuwa ya jira da wani mashi na haske, yana zuwa ya soki wannan ƙasa, ta yi girgiza. Azra'il ya danƙe ta, ta ce ya Azra'ilu, dan girman Ubangijinka a gurinka kar ka ɗebo ni. Azra'ilu bai kula ba, ya ɗebo ya kawo ta inda Allah ya ce ya aje. A taƙaice ba halittar Annabi Adam zami ba. Allah ya halicci Annabi Adam. Bayan Allah ya halicci Annabi Adam, Allah subhanahu wataala sai ya ɗauko wannan sirrin hasken na Annabi alaihi salatu wassalam. Bayan ya halicci Annabi Adam, Allah sai ya sanya shi a tsatsan Annabi Adam. Ya ce ya Adam, kaga wannan haske, ba dan shi ba ni Allahu da ban halicci al'arshi na ba, da ban halicci alkursi ba. Ya Adam, ba dan wannan hasken ba da ban halicci lahu da alamu ba, ba dan shi ba da ban halicci aljanna da wuta ba, ba dan shi ba da ban ƙagi rana da wata ba, ba dan shi ba da ban ƙagi duniya da lahira ba. Ya Adam, ba dan shi ba kai kanka da ban ƙage ka ba. Ya Adam, wannan zan fitar da shi ta tsatsanka a ƙarshen al'umma. Annabi ne na ƙarshe, babu annabi mai daraja a gurina ni Allahu kamar wannan annabi. Ya Adam, kaga wannan hasken, kar ka sanya shi sai a tsatso mai tsarki, a mahaifa mai tsarki. Ya ce ya Ubangiji, na riƙi wannan alƙawari. Annabi Adam, in taƙaita, Allah ya halicci Hawwa. Bayan ya halicci Hawwa, wannan haske ya zauna a jikin Annabi Adam. Bayan ya zauna a jikin Annabi Adam, daga bisani sai ya koma zuwa jikin Hawwa. Wannan haske ya tajalli a jikin Sayyida Hawwa. Sayyida Hawwa ta haifi ‘'ya'ya tagwaye, namiji da mace, namiji da mace, so 40. A Sayyida Hawwa tana haifar mace da namiji, mace da namiji, mace da namiji, Hassan da Usaini, Hassan da Usaini, ‘'ya'ya 40 ta haifa. In an haɗa ‘'ya'ya 80. An gane ai, lalle ba jiki ya laushi. To amma ai su ba irin jikinmu ba ne ba. An gane ai. To na 41, a haihuwarta ta 41, sai ta haifi ɗa guda ɗaya, shine Annabi Shisu Nabiyullah. Annabi Shisu, hasken manzon Allah sai ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ana ce mata Mukhawalatul Bayda'a. Mukhawalatul Bayda'a, hasken manzon Allah ya zauna a jikinta. Ta yi wani ɗa ana ce masa Anushu Nabiyullah, Annabi Anushu, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta yi fama ɗa ana ce masa Mahala'ilu. Mahala'ilu, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta haifa ɗa ana ce masa Ƙaiƙanu. Ƙaiƙanu, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta haifa ɗa ana ce masa Addi. Addi, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta haifa masa ɗa ana ce masa Akunuku wa huwa Idrisu Nabiyullah, Annabi Idrisu, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta haifa ɗa ana ce masa Mutawashshalaki Nabiyullah, Annabi Mutawashshalaki, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta haifa ɗa ana ce masa Lamaku. Lamaku, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta haifa masa ɗa ana ce masa Abdul Gaffar. Aka ce Abdul Shakur wa huwa Nuhu Nabiyullahi Rasulullahi Safiyullahi, Annabi Nuhu, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta haifa ɗa ana ce masa Samu Nabiyullah, Annabi Samu, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta haifa ɗa ana ce masa Arfa Khashazu Nabiyullah, Annabi Arfa Khashazu, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta haifa ɗa ana ce masa Abiru. Abiru, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta haifa ɗa ana ce masa Falidu. Falidu, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta haifa ɗa ana ce masa Gawasimu. Gawasimu, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta haifa ɗa ana ce masa Sharugu Nabiyullah, Annabi Sharugu, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta haifa ɗa ana ce masa Nahuru. Nahuru, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta haifa ɗa ana ce masa Taraha. Taraha, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta haifa ɗa ana ce masa Ibrahimu Nabiyullahi Rasulullahi Khalilullahi.
Annabi Ibrahim, hasken manzan Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzan Allah ya zauna a jikinsa. Ta yi faman ɗa, ana ce masa Isma'ilu Nabiyullahi Zabih. Annabi Isma'il, hasken manzan Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzan Allah ya koma kan matarsa. Ta yi faman ɗa, ana ce masa Aidar. Aidar, hasken manzan Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzan Allah ya koma kan matarsa. Ta yi fama ɗa, ana ce masa Adanu. Adanu, hasken manzan Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzan Allah ya koma kan matarsa. Ta yi fama ɗa, ana ce masa Adinanu. Adinanu, hasken manzan Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzan Allah ya koma kan matarsa. Ta yi fama ɗa, ana ce masa Mu'addi. Mu'addi, hasken manzan Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzan Allah ya koma kan matarsa. Ta haifa masa ɗa, ana ce masa Nizari. Nizari, hasken manzan Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzan Allah ya koma kan matarsa. Ta haifa ɗa, ana ce masa Mudar. Mudar, hasken manzan Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzan Allah ya koma kan matarsa. Ta haifa ɗa, ana ce masa Iliyasa. Iliyasa, hasken manzan Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya yi aure, hasken manzan Allah ya koma kan matarsa. Ta haifa ɗa, ana ce masa Mudurikata. Mudurikata, hasken manzan Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzan Allah ya koma kan matarsa. Ta haifa ɗa, ana ce masa Kuzaimata. Kuzaimata, hasken manzan Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzan Allah ya koma kan matarsa. Ta haifa ɗa, ana ce masa Kinanata. Kinanata, hasken manzan Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya yi aure, hasken manzan Allah ya koma kan matarsa. Ta haifa masa ɗa, ana ce masa Lu'ayyi. Lu'ayyi, hasken manzan Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzan Allah ya koma kan matarsa. Ta haifa ɗa, ana ce masa Falihu. Falihu, hasken manzan Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzan Allah ya koma kan matarsa. Ta haifa masa ɗa, ana ce masa Abdumanafi. Abdumanafi, hasken manzan Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzan Allah ya koma kan matarsa. Ta haifa masa ɗa, ana ce masa Fihiri. Fihiri, hasken manzan Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzan Allah ya koma kan matarsa. Ta haifa masa ɗa, ana ce masa Hashim, wa ismuhu Umarul Ala. Umarul Ala Hashim, hasken manzan Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzan Allah ya koma kan matarsa. Ta haifa ɗa, ana ce masa Shaibatul Hamdi, wa huwa Abdul Muttalib jaddi Rasulallahi. Abdul Muttalib, hasken manzan Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzan Allah ya koma kan matarsa. Ta haifa ɗa, ana ce masa Abduddar. Abduddar, wa huwa wa ismuhu Abdullahi Aba Muhammad Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam. To hasken manzan Allah ya zauna a jikin Sayyidi Abdullahi, mahaifin manzan Allah. Sayyidi Abdullahi, da hasken Annabi ya zauna a jikinsa, ya ga abubuwan mamaki iri-iri, kala-kala, daban-daban. Rannan Sayyidi Abdullahi ya zo wucewa ta jikin wata bishiya, sai ji ana "Assalamu alaika ya Nabiyullah." Sai ya ji ana magana, sai ya zo ya samu mahaifinsa Abdulmutallib, ya ce, "Ya baba, magana na ji ana yi min, bishiya na ji tana gaisuwa a gare ni." Sai ya ce, "To ka shiru da bakinka. Wannan hasken da yake jikinka, sanda yake jikina, ni ma na ji maganganun abubuwa iri-iri, bishiya, dutse, na ji maganganunsu a gare ni.
Sai ya ga wato wata irin a mafarkinsa wata sarƙa sasari ta fito da ƙatsansa, ta yi sama, ta yi sama, ta yi sama. Sai ya ga ta juye ta zama bishiya, ta yi rassa guda biyu, rassanta ɗaya ya yi gabas, ɗaya ya yi yamma. Sai ya ga ahalin gabas da yamma sun zo ƙarƙashin wannan bishiya suna shan inuwar bishiya. Ai gari na wayewa, sai ya zo ya samu mahaifinsa Abdulmutallib, ya ce, "Ya Abdulmutallib, kaji, kaji, kaji abin da na gani." Abdulmutallib ya ɗauki Abdullahi, sai ya kai shi wajen wato wani malami na ahalin kitabi, ya ce, "Gaya masa mafarkin da kai." Ya ce, "Kaji, kaji, kaji, kaji." Sai ce, "To, a ƙarƙashinka, a tsatsanka, Allah zai fitar da annabin ƙarshen zamani." Ai suna dawowa, sai Abdulmutallib ya ce, "To, kai shiru da bakinka, kada ka faɗa." Abdullahi ya shiru da bakinsa, bai gaya wa kowa ba. To, Abdulmutallib a baya ya yi wani ikirari, ya yi wa Allah bakance, ya ce, "Ya Ubangiji, idan ka azurta ni da ‘'ya'ya guda 10, Allah, zan ɗauki guda ɗaya zan yanka shi a gare ka, in yi ƙurbani a gare ka." Saboda Allah ya ba wa Abdulmutallib ɗa guda ɗaya, ana ce ma Haris. Wannan ɗa sai ya zama da cewa guda ɗaya ne. Abdulmutallib ya tono rijiyar Zamzam, amma sai ya zama da cewa
Can ya kamata ku
in za a wuce a dinga zagayawa ta baya.
Saboda bidiyon.
Muna rikodin, a dinga zagayawa ta baya, kuma ana ɗauke mun hankali sosai. An gane ai. Sai ya zama da cewa ɗan nan nasa guda ɗaya, sai mutanen Makka suke marbaki, "Ya Abdulmutallib, ɗanka guda ɗaya ya shi ka tono rijiyar Zamzam, ta ɗoro wannan ɗan shi ma ya mutu." Ai kuwa a kwana a tashi, Haris ya tafi daji, ya hau saman bishiya, kawai reshe sai ya ɓalle, sai ya faɗo. Haris sai ya rasu. Sai aka dinga yi wa Abdulmutallib gori. Sai ya zo ya riƙe Ka'aba, ya ce, "Ya Ubangiji, ina roƙonka, in ka azurta ni da ɗaɗa maza guda 10, Allah, zan ɗau ɗaya in yanka shi a gare ka." Allah subhanahu wataala ya ba wa Abdulmutallib ‘'ya'ya maza guda 10. Daga cikinsu akwai Haris. Ya ƙara mai da wannan Haris ɗin, ya sa Hutulu, ya sa Muƙamu, ya sa Mugiratu, ya sa Abbas, ya sa Abu Lahabe, ya sa Hamza, ya mai da Abdullahi, ya samu ‘'ya'ya guda 10. Ran nan Abdulmutallib sai ya shagala, ‘'ya'ya maza guda 10 ne suke take mar baya, yana zagaya ga sassa daukai jarumai. Sai zamana ya shagala da ainihin bakancan da yawa Allah. Sai ran nan yana mafarki, sai ga wani hankaka ya zo, ya ce, "Ya Abdulmutallib, Allah sarkin alkawari ne, ya baka ‘'ya'ya guda 10. Allah ya ce ya cika ma alkawari, ya baka cika naka ba?" Ai Abdulmutallib yana farkawa sai ya ce, "Hamza, ya tattaro min ‘'yan uwanka guda 10." Ya tattaro su, ya ce, "Ku zo Ka'aba ku same ni." Aka zo Ka'aba, aka tarar da Abdulmutallib. Ya ce, "To, kafin ku na yi wani bakance ga Allah, in ya bani ‘'ya'ya guda 10 zan yanka ɗaya. Gashi ya bani ku guda 10. Don haka wane ne zai ɗauki kansa ya bani in sauke nauyin da Allah na ɗaukar wa Allah?" Sai Abu Lahabin ya ce, "Haba baba, kai ma banda abinka ka ce za ka yanka wa Allah ɗa. To yanzu wa zai ɗauki kansa ya baka?" Wannan sai ya shiru, wannan ya shiru. Sai ya ce, "To, duk wanda ya kalle ni muka haɗa ido da shi, to alamar ya ɗau kansa ya bani." Kowa ku sai ya haka. To yanka mutuwa ce da kowa ya sun da kansa. Abdullahi mahaifin Annabi sai ce, "Baba, na ɗauki kaina na baka, ka sauke nauyin Allah." Sai ce, "To, ka je gida ka Ka ɗauko wuƙa, ka ɗauko igiya, kai sallama da mahaifiyarka, kai mata bankwana. Aiko ya zo ya samu Binta mahaifiyarsa, ya ce, "Kinji, kinji, kinji." Ta ce, "Kai ka san menene yanka?" Ya ce, "A." Ya ce to. Ta ce, "Mutuwa za a yi fa." Sai ce, "To, baba ya ɗau alƙawari, ya kamata a sauke, duk ƴan uwa sun isa sauke nauyi." Sai ta taso da ita da ƴan uwanta, aka zo aka samu Abdulmuɗallib. "Abdulmuɗallib, me zaka yi?" Yace, "Kunji, kunji, kuma ba wanda ya isa ya hana ni yanka ɗana." Nan da nan kuma mutanen Makka aka fara taruwa, me yake faruwa, me yake faruwa? An ji, an ji. To a Makka babu wani ɗa guda ɗaya da ya wayi gari wanda ake son sa kamar Sayyidi Abdullahi. Makka ta taru a Ka'aba, me za a yi? Abdulmuɗallib ne zai yanka ɗansa Abdullahi? A'a, ba zai yi ba. Aka kai ruwa, aka kai goro, aka kai mari. A beƙiwa sai aka ce, to a je a nemo fatawa. Aka ce, a wajen wa za a nemo fatawa? Sai aka ce akwai wata ana ce mata Zurƙa'a, aka ce akwai Na'ila, aka ce akwai Safihu, wajen wa za a? Sai aka ce Safihu yayi nisa, a Yamani yake, Zurƙa'a a Yamama take, Na'ila a ƙauyen Maka take, a je wajenta. Ana zuwa wajen Na'ila, ga Abdullahi, ga Abdulmuɗallib, ga mutanen Makka. Aka zo aka ce, "Kinji, kinji, kinji." Sai ta ce, to a koma, sahibai na sun zo, gobe zan ba da fatawa. Aiko aka je, kashe gari aka dawo. Ana zuwa ta ce, to menene diyar rai a wajenku? Sai aka ce raƙumi guda 10. Sai ta ce, to shi kenan, a je a ɗauki raƙumai guda 10 a ajiye a nan, a ɗauki Abdullahi a ajiye shi a nan, sannan a ɗauki wanda ya iya kaɗa ƙuri'a a bashi ya kaɗa. Idan ƙuri'a ta faɗa kan Abdullahi, sai a ƙara raƙumai 10. In aka sake kaɗa ta faɗa kansa, a kaɗa raƙumai 10, har sai Ubangiji ya karɓe shi, ya fanshe shi. Aka dawo gida Ka'aba. Ana zuwa mutanen Makka, wannan ya fito da raƙumai 10, wani mai raƙumai 50, wani mai raƙumai 20, sai ga raƙumai 1,700 an tara su a Makka don fansar Sayyidi Abdullahi. To wannan ta sa aka kira mai kaɗa ƙuri'a. Yana zuwa aka ajiye raƙumai 10 a nan, aka ajiye Abdullahi a nan. Ya kaɗa ƙuri'a, ta yi warwar, sai ta faɗa kan Abdullahi. Sai aka ƙara guda 10, aka sake kaɗawa, ta faɗa kan Abdullahi. Aka sake kaɗawa, aka ƙara. A taƙaice aka kaɗa guda 80, tana faɗa kan Abdullahi. Sai da aka kaɗa ƙuri'a guda 100, raƙumai 100, tana faɗawa kan Sayyidi Abdullahi. A na ƙarshe ana kaɗawa, wannan ƙuri'a da ta kai ta kawo sai ta faɗa kan raƙumai. Sai aka ce, to alhamdulillah, Ubangijin Ka'aba ya fanshi Abdullahi. To wannan ta sa bayan Allah ya fanshi Sayyidi Abdullahi, sai fa aka ɗauki Abdullahi aka saba a Ka'aba, sai aka fara zagayawa da shi, ana murna, ana murna, Ubangiji ya karɓi Sayyidi Abdullahi. Kamar yadda na faɗa, asalin sunansa Abduddar, amma da Allah ya fanshi Abdullahi sai aka sa masa suna Abdullahi. An gane ai? To wannan ta sa Allah ya fanshi Sayyidi Abdullahi. Wata rana Sayyidi Abdullahi yana da wata ɗabi'a. Ɗabi'arsa kullum sai ya fita wajen gari, sai ya hau kan dutse ya zauna, yana shan iska, yana tunani mai kyau. Wata rana Sayyidi Abdullahi ya fita daji, yana wannan zama na hutawa na shan iska, sai ga wasu Yahudawa Banu Ƙuraiza, aka ce Banu Nadiri, 'yan Madina ne, saboda wata ƙadiyya da ta faru a lokacin auren Hashim da Salma, kakannin Annabi. Akwai abin da ya faru, an yi yaƙi, an kashe musu Armalu ibn Qaidur, malamin su ne. Akwai Nabiga ibn Dahitil Yahudi, ya yi ragowa daga cikin malaman. Sai ya zama da cewar sai ya ɗebo runduna mutum 100, ya ce za a je wannan ɗan na Hashim Shaibatul Hamdi kenan, za a je a ɗaukan sa a kashe shi. Wannan ta sa ai da ya ɗebo mutum 100 suna zuwa dajin Makka, sai aka tarar da yaro matashi akan dutse a zaune, ga mayafi ya yafa. Sai Nabiga ya ce, wancan yaron ba wajensa muka zo ba, amma idan ya ganmu kada ya je ya tona asirinmu, don haka mu kewaye dutsen a kashe shi kar ya tona mu. Ai kuwa suka tona diddike da diddike, suka yi wa dutse ƙawanya. Nabiga ya ce kowa ya sa kibiyarsa a cikin kwarinsa, idan na ba da dama a harbe shi. Ai da suka zo suka kewaye suka durƙusa, Abdullahi bai sani ba, yana zaune. Kawai Nabiga ya ce kowa ya miƙe. Aiko suka miƙe, sai Abdullahi ya ga an sa kibiya an ɗame an saita shi za a harbe shi. Ya ce, kai, mene muku? Nabiga ya ce ku harbas. Ai kuwa suka harbo kibiyan nan warwar guda 100 ta taho. Hasken Annabi Muhammadu yana jikin Sayyidi Abdullahi. Ai kawai sai ya zuhuri ya fito nan kan fuskarsa. Ai waɗannan kibiyo kawai suka dinga haɗa, sai suka haɗu suka dinga cakewa a gabansa, cak cak cak, suna assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah, alayhi salatu wassalam. Ai ana wannan hali sai ga Wahabi. Wahabi mahaifin Sayyida Amina ne, mahaifiyar Annabi, ya zo wucewa ta dajin, kawai ya ga Yahudawa ana harbin Abdullahi, sai ya koma gida a guje Makka. Ya ce ina Hamza, ina Wujuli, ina Muqami, ina Abdulmutallib, ina Haris? Ga Yahudawa can sun zo za su kashe ɗanku. Aiko suka ɗebo makamai, ana zuwa aka yaƙe su, aka kashe na kashewa, aka kama na kamawa. Abdulmutallib ya ce, kai, me kuka zo yi nan za ku kashe mana ɗa? Nabiga da ya kalli Abdulmutallib ya ce, to ai kai wajen kama muka zo, saboda kai ne ɗan Hashim, hasken annabin nan yana jikinka. Sai ya ce, to yanzu hasken baya jikina, ya dawo jikin wannan ɗan nawa. Na san kafin na zo kun ga abin da kuka gani, yanzu me kuke tunanin za mu yi muku? Suka ce karamcin nan da kuka saba shi muke so. Abdulmuttalib ya ce, to ku yi nan, kan na ƙara ganin ku a Maka, in na gan ku duk abin da ne muku kuka siya. Suka tarkata suka fita. Bayan sun tafi, a kwana a tashi, sai Abdulmutallib ya tara ‘'ya'yansa ya ce, kai, Wahabi ba dan shi ba da an kashe mana ɗa. Ina Hamza? Ya ce gani. Ina Abbas? Ya ce gani. Ku je gidan Wahabu ku ce in yana da wata alfarma kowace iri ce a Makka, in dai mu mun isa da ita, ya faɗa za a yi ma. Sai Abbas da Hamza suka je gidan Wahabi can Banu Zuhurata. Ai suna zuwa suka yi sallama, Wahabi ya fito. In ji mahaifinmu ya ce ba dan kai ba da an kashe ɗansa Abdullahi. Ya ce in kana da wata alfarma, duk abin da kake so ka faɗa za a yi ma. Sai ya ce to ku jira ina zuwa. Sai ya shiga gida, sai ya samu Barratu. Barratu ita ce mahaifiyar Aminatu. Sai ya same ta, yake cewa Abdulmutallib ne ya aiko, ya ce in ina neman wata alfarma a faɗa a yi min, ba dan ni ba da an kashe ɗansa. Kin ji, kin ji, kin ji abin da ya faru. Sai ta ce, ya Abdul, ya Wahabi, ya Wahabi, ni ina ganin a shawara, me zai hana ka ɗauki ƴarka Aminatu ka ba wa wannan ɗan nan nasa Abdullahi? Sai ce, kina ganin haka zai yi? Ta ce, ai ni ina ganin shawara ce. Sai ce, to kin san halin Amina. Amina fa ta ƙi aure. Tun da Amina take bata taɓa ganin ɗa namiji a ɗa namiji ta gan shi a ɗa namiji ba. In ta ga ɗa namiji ya to sai ta ga kamar bishiya ne kawai. Sai da Amina, saboda tsabar kunya, idan maza ta ji namiji ya sallama a gidansu, ɗaki take shiga ƙasan gado ta saki labulan gado, saboda Allah ya tsare kima da martabar iyayen manzon Allah. Shi yasa Allah ya ce mana wata kallubuka fi sajidi, da jujjuyawarka ya Annabi Muhammad A tsatsan mahaifa masu sujjada, min nabiyin ila nabiyin hatta akhrajtuka nabiyyan, daga wannan annabi zuwa wannan annabi, daga wannan annabi zuwa wannan annabi, har muka fitar da kai annabi. An gane ai. To sai zama da cewar sai Wahabi ya ce, to Amina, shiga ɗaki, an Barratu kai, shiga ɗaki ki lallaba Amina, ki lallaba ta, ki wayar da ita. Ai Barratu tana shiga ɗaki ta ce, ina Amina? Ta ce gani. Kina ina? Ta ce ina ƙasa gado. Ta ce to fito. Ta ce, umma, ai na ji maza sun yi sallama ne a ƙofar gida. Ta ce ai suna daga waje suna ganawa da mahaifinki. Amina, ya kamata ki aure. Ta ce a'a umma, ni a raina ne babu auren kwata-kwata. Ta ce to yayu ki zauna babu aure? Ta ce to ai ni a ran nawa ne babu namiji kwata-kwata. Sai Baratu ta ce ki da tsaya ki tunani. Amina ta ce ya ummi, in an matsa sai na yi aure dole tilas, ba wanda nake so na aura sai Abdullahi ɗan gidan Abdulmuɗallabi da nake jin labarinsa ban taɓa ganin sa ba. Wanda aka ce ya ƙi aure ɗin nan, to ni shi kaɗai nake so, in an yadda za a bani. Amina ta ce in shi ne za ki aure? Ta ce in dai shi ne zan aure shi. Ta ce to masha Allah. Barratu ta fito, ina Wahabi? Ya ce gani. Ga Hamza a tsaye, ga Abbas a tsaye, ga Wahabi. Barratu ta ce to Amina ta ce duk duniya ba wanda take so sai dai Abdullahi, in za a bata shi. Sai Wahabi ya ce to Hamza, ku ce da Abdulmuɗallib na ɗauki ‘'yata Aminatu na bawa ɗansa Abdullahi. Suka ce to mun gode, Allah saka da alkhairi. Suka taho suna ta jujjuya magana saboda sun san shi ma Abdullahi fa ya aure. Ai suna zuwa suka ce ina Abdulmuttalib? Ya ce gani. Wahabi ya ce ya ɗauki ‘'yarsa Aminatu ya ba wa ɗanka Abdullahi. Ya ce to ku tsaya ina zuwa. Abdulmuttalib ya shiga gida. Ina Binta? Ta ce gani.